Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da sake kasancewa da mu a wannan kafa, wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko bai taɓa kallon bidiyon mu ba sai yau, yana da kyau, ya kamata ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye lokacin da muka ɗora su a wannan tasha mai albarka. Haka ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu TV, za a yi sacin a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu na ita ma waccan tasha ɗin gaba ɗaya da wannan ɗin. Muna muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa da mu a wannan sati mai albarka wanda muke gabatar da wannan shiri mai farin jini mai albarka, shirin Rayuwa a Mahangar Musulunci, wanda wannan shine darasi na shida ko kuma shiri na shida wanda muke gabatarwa, na bakwai ne? To, darasi na bakwai kenan wanda muke gabatarwa da Malam Abdulrahman ko kuma Dakta Abdulrahman ko Dakta Abdulrahman Abubakar Umar. Gashi ya sake dawowa wannan sati mai albarka cikin ƙoshin lafiya. Zan soyewa masu kallonmu da sauraronmu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, ya gida?
Alhamdulillah.
Zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙuri kuma wancan satin an yi rasuwa?
Eh, wallahi.
To Allah ya ji kanta.
Amin ya hayyu.
Allah ya mata rahama, shi yasa ma ba mu gabatar da program ba wancan satin da ya gabata. To muna fatan mamatan mu gaba ɗaya Allah ya ji kansu.
Amin ya Amin ya hayyu.
Allah ya musu rahama. To kamar yadda al'adar shirin ta kasance, idan muka zo kafin mu tsunduma cikin shirin, mukan so Malam Abdulrahman ya mana shimfiɗar abin da ya zo da shi na wannan sati, abin da za mu tattauna insha Allah. Daga nan kuma sai mu shiga shirin.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tam, muna daɗa yi wa masu kallonmu da sauraronmu fata alkhairi a rayuwa tare da godiya da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Rayuwa a Mahangar Addinin Musulunci mai albarka. Tam, wannan satin dangane da irin abubuwan da muke ciki na wannan rayuwa da muke ciki a Najeriya, abubuwa sun yi tsanani, abubuwa sai hauhawa, abubuwa suna ta canzawa sosai da sosai. To ana tambayan magabata, aka tambaye su aka ce musu idan abubuwa suka canza, abubuwa tsada ta yi wa mutane yawa, to me mutane kamata su yi? Mutane suna ta complain, ana ta ƙorafi akan abubuwa. To me mutum ya kamata ya yi? To shine wani magabaci aka tambaye shi sai ce a'a, mutum abin da ya kamata ya tuna to shine tuna cewa wa Allahn da yake bashi a wancan lokacin da abubuwa suke da sauƙi, to yanzu ma Allah ne zai bashi ko da abubuwan sun hauhawa. To wannan sai yasa sai muka duba, muka tace, muka tankaɗe, muka ga shirin da zai dace shine tawakkali ga Allah. Saboda maganarsa ta nuna cewa tawakkali ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah a cikin dukkan lamuransa, to wallahi duk wata tsada ta rayuwa, duk yadda abubuwa za su canza, sai dai rinƙa jin labari.
No.
Amma Allah zai kiyaye shi, Allah zai kiyaye masa buƙatarsa. Duk wani abu da ya shafe shi na wani buƙatu, yana zaune zai ga Allah ya kawo masa mafita a ciki. To sai sa wannan satin za mu zo mu ga menene tawakkali, za mu ga ma'anar tawakkali, za mu ga muhimmancin tawakkali, za mu ga ayoyi da hadisai da suka yi bayani akan riƙo da dogaro ga Allah da jin cewa Allah zai yi wa mutum. Sannan za mu ga yadda mutum zai bi ya zama mai tawakkali. Daga ƙarshe za mu kira ga mutane a yi haƙuri, duk wani abu da ya samu mutum ya dogara ga Allah, kuma in da ya dogara ga Allah ɗin, to tabbas Allah zai kawo masa mafita insha Allah.
To wannan masha Allah, wannan shine shimfiɗar da aka yi mana ta wannan sati kenan ko?
Na'am.
To masha Allah, to amma kafin mu ɗora, a al'adar shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci wanda muka fara tattaunawa a wannan shiri na ma'ana rayuwa a mahangar musulunci. Muna tattauna da Malam Abdulrahman ko kuma Dr. Abdulrahman Abubakar Umar, wanda zan daina cewa malam ko kamar yadda wani lokaci ina ga kwana 3 da suka wuce wani dakta ya zo shi ma ire-iren ku, shi ma mun tattauna da shi. To Dakta Malam Abdulrahman, za mu ci gaba da tattauna akan abin da muka ɗauko, maudu'i mai mahimmanci, shine tawakkuli, a tawakkul ko da harshen Larabci, dogaro ga Allah subhanahu wataala. To za mu shiga shirin kai tsaye yanzu insha Allah.
Na'am. Tom, wannan aka ce ma'anar tawakkali. To amma kafin na shiga nan bari zai ɗan yi wani ɗan ƙarin bayani. Ake cewa yawancin ana gaya mana irin masu karatun lafiya, idan mutum aka ce mai dakta sai ya ji zuciyarsa wani.
To ba ka so kenan.
Sai a'a, ana so sosai, amma saboda irin fargabar da take ciki. Amma lokacin da malami na ya faɗa ban ji komai ba, saboda na san cewa in dai malam yana faɗa to na san insha Allah wannan abin zai tabbata. Kuma duk da haka mun ɗauko hanyar dai kuma ana samun nasara sosai a ciki. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da wannan abu insha Allah.
Na'am. To masha Allah, sai mu ɗora.
Na'am. To ma'anar tawakkali, shi tawakkali da aka ce tawakkali shine dogaro ga Allah cikin dukkan lamura na duniya da na lahira. Da jin da sakankancewa akan jin cewa Allah zai yi, da kyautata niyya a cikin dukkan wani abu da zai samu mutum ya kyautata niyyar cewa Allah zai fitar da shi. Da kyautata niyya a cikin idan mutum Allah ya bashi abu ya ji cewa dama kamar shawara da shi aka yi sannan aka bashi wannan abu. Lokacin da Allah ya ɗauke ya ji cewa dama mutum lokacin da Allah zai bashi kawai bashi yayi, to don haka lokacin da ya tashi yana buƙatar wannan abu nashi to zai ɗauka ne kai tsaye, tunda dama da shi da abun da mai abun duka mallaka ga Allah ne. To sai sa da sakankancewa ka ji cewa tabbas Allah zai yi ma. Ka dogara ga Allah cikin lamuranka na duniya. An faɗi duniya, in ka dogara ga Allah, Allah zai kama maka mafita, Allah zai kama maka abubuwa na ban mamaki ga baki ɗaya. Sai sa wanda ma ba shi da tawakkali ba shi da imani. In dai mutum, saboda akwai aya da ta nuna wannan, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah mu'mine kamar ya kamata su dogara shi kaɗai. To sai isa tawakkali gaba ce mai ƙarfi a cikin imani. Amma za mu ga a wannan lokaci mutane suna zubewa, mutane suna mayar da wasu su ne kamar su ne masu yi musu. Mutane suna ƙorafi da rayuwa da jin cewa idan abu ya samu mutum, ni wayyo Allah kaza kaza, Wane ne, wane ya kamata a ce yi min kaza amma bai mun ba.
Wane ne?
Ka roki Allah, in ka roki Allah shi wane sai Allah ya kimsa masa a zuciyarsa, sai kaga ya tashi ya maka din baka tambaye shi ba. To sai sa tawakkali ma'anoninsa suna da matukar, suna da faɗi sosai da sosai. To sai sa tawakkali ga Allah shine mafitar da ya kamata mu riƙe a wannan lokaci da muke cikin wannan hali na rayuwa. Tam da sai kuma za mu ga mahimmanci akan shi wannan tawakkali. Aka ce ya ku mutane, ya ku ɗan uwa al'umma musulmi, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, ku tuna ni'imar da Allah ya yi maka. Ka tashi ka zauna kaga kana da lafiya, kaga kana da ɗan abincin da zaka ci, ko yadda na iya wannan lokacin ne ma ba na rana ga baki ɗaya ba. Kaga cewa kana gida da rufi a cikin gidanka, kaga cewa Allah ya baka tufafin da zaka saka duk ƙanƙantar tsadarsa, duk ƙanƙantar kuɗinsa. Ka ji cewa ka ga idan ka lissafa kai ni'imar haɗiyar yawu ba za ka gane babban ni'ima ba ce sai lokacin da Allah
Wato shine wa in ta'uddu ni'matallahi Ko?
la tuhsuha. To da mutum zai lissafa ni'imomin da Allah ya yi masa, to da ba zai iya kure su ba. Karan kanka idan kana zaune ka san dai kana cin abinci, to idan ka shiga ka ci abincin ka san menene yake faruwa. Amma kuma sai wannan abincin kaga suna yana Gyara maka jiki, yana ƙara maka girma, sai ka ga gaɓoɓinka suna girma. Ka san lokacin da gaɓoɓinka suke girma, kai dai kawai kaga kana girma.
Na'am, ba a
To sai isa da yin tawakkali ciki, tawakkali riko ga Allah da jin cewa Allah zai yi masa. Saboda yana daga cikin abin da ake da kimar mutum da alkhairinsa da duk wani abu da zai samu na duniya da na lahira suna ɗaya daga cikin tawakkalinsa. Ta yaya mutum Allah yake canza rayuwarsa daga mai tawakkali ya koma, daga mara tawakkali ya koma mai tawakkali?
Na'am.
Shine ta hanyar riko da Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So da idan mutum da Alƙur'ani ne Allah yake cire, yake wanke duk wasu daudodi da suke cikin zuciyar mutum na datti wanda da su ne mutum yake kasa yin tawakkali.
Mm.
To kenan idan mutum, za mu ga abubuwa na gaba wanda suke kawo tawakkali, amma wasu daga cikin su shine mutum ya yawaita bibiyar ma'anoni na Alƙur'ani da bibiyar inda ake karatun Alƙur'ani.
Mm. Mm.
Ko da ba za ka biya ba yadda ake tafsir ko wani yana tafsiri azumi zai zo, ko ba ma da azumi ba, majalisi na Ƙur'ani na sauran littafai ka rinka zuwa, za ka ga Allah zai sa maka sakina, Allah zai sa maka nutsuwa, Allah zai sa maka abubuwa da yawa na kwantar da hankali.
Na'am. Mm.
To shine ta hanyar Alƙur'ani da sunna. To saboda da su ne Allah yake wanke zuciya.
Na'am.
Idan ya wanke zuciya sai ya kawo kuma imani da rassansa cikin wannan zuciyar. Idan Ƙur'ani da sunna kamar yadda na faɗa suka ratsa zuciya, to sai Allah ya shigo da tawakkali da imani da duk wasu rassa na imani cikin wannan zuciyar.
Mm.
So da malamai suka kwatanta da kamar ƙwarya ce, ƙwarya mai najasa ba a zuba abu a cikinta mai kyau.
Mm.
To kenan idan ana so a zuba abu mai kyau a cikin ƙwarya, ana wanke ta a gusar da dukkan dattin da yake jikinta. To shi wancan kamar ƙwaryar, kamar zuciyar mutum kenan.
Mm.
Idan aka wanke ta daga dukkan wani shakka,
Wato duk abin da aka zuba shi zai zamo cikin zuciya kenan.
zai zamo shi ma zai zauna yawwa.
Eh.
So da ita wannan zuciya za a wanke ta daga shirka, za a wanke ta daga camfi, za a wanke ta daga bid'a, za a wanke ta da dukkan wani kokwanto ga Allah.
Mm. Mm. Na'am.
To idan aka wanke wannan, Ƙur'ani da sunna suka ratsa zuciyar, to sai a kawo kuma tawakkali da imani da rassansa cikin ita wannan zuciyar.
Mm. Mm. To.
To sai sa wannan gaba ce mai muhimmanci. Yanzu za mu shiga sai mu ga kamar misali ayoyi da hadisai wanda suke nuni ga muhimmancin riƙo da yin tawakkali, yin riƙo da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Mm.
Daga cikinsu akwai wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Aka ce mutum kuma ku dogara ga Allah alladhi la wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, kuma ku dogara ga Allah al-hayy alladhi la yamut, wanda baya mutuwa.
Hayya. Mm.
Al-hayy rayayye, wanda la yamut baya mutuwa.
Mm. Na'am.
To idan kowane ne a duniya, ba wani wanda zaka tsaya da shi tun a duniya ma, ba wani wanda zaka tsaya da shi kullum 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 yana yi maka wata ran bai saba maka ba.
Mm.
Kowane ne shi, amma wallahi in dai ka dogara ga Allah, in dai ka ji cewa Allah rayayyen ne, baya mutuwa, mutuwa ma bata dace da shi ba, to wallahi sai Allah ya kawo ma.
Mm. Mm.
Akan hannunka, at your fingertip ba tura suna cewa wa hannunka Allah zai rinka kawo maka abubuwa na ban mamaki kana zaune.
Eh. Kana zaune?
To amma matsalar ne yauwa, duk da kai za mu zo duk da ka zo, duk da riƙo da tawakkali, riƙo da sababi ba laifi ba ne ba, amma ana magana in dai ka ji cewa, saboda ba wai fa iya kasuwancinka ba ne ko iya tsarin mu'amalarka da kwastomomi ne ke kawo maka kasuwa ba ko yake kawo maka ciniki da irin wannan abun.
Duk da ka riƙe asbab ko? Eh. Masha Allah. Mm. Mm.
Amma yin riƙo, kar ka rinƙa jin cewa tsarinka ne ke kawo maka, ka rinƙa jin cewa daga Allah ne.
Na'am.
Idan yau kai ciniki sosai, ka ji cewa daga Allah ne. In yau ma ba kai sosai ba, shi ma ka ji cewa daga Allah ne.
Na Allah ne kenan ko?
Sai sa wannan wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah dukkan muminai masu imani ya kamata su dogara.
Na'am.
Dukkan sai sa wannan aya take nuna mana shi fa wanda ma ba shi da tawakkali to ba shi da imani. In dai ka ji cewa duk wani abu da zai same ka idan mai daɗi ne, sai ka ji cewa dabarar ka ce ta baka.
Mm. Mm.
Misali a karatu sai ka ji cewa ƙoƙarin ka ne ko ƙwaƙwalwar ka ce ta kawo maka wannan abun. Idan kana kasuwanci ne sai ka ji cewa tsarin ka ne, iya irin business plan ɗinka ne, wani abu tsare-tsare da kake yi su ne suke kawo maka, ko kuma aiki ne sai ka ji cewa ƙwazon ka ne ko himmar da kake bayarwa wajen aikin sai sa kake ta samun ci gaba a ciki.
Mm. Mm.
To wannan ka tabbatar cewa ba mutum ba shi da imani.
Mm.
Sai kuma na biyu, idan mutum ya ga abubuwa marasa daɗi suna samun sa, abubuwa irin abubuwa marasa daɗi wanda suke so sa masa rai, sai rinƙa jin kamar jarabawa kala kala, sai rinƙa jin cewa ai daga wane ne ko wane ne yake kamun wannan abun, ai ko sai wani sai ce tun da ya aure ne, wani sai ce tun daga wannan yaron ne, ko yau tana da farar ƙafa, duk irin yauwa ita matar.
Kamar jarabawa kenan? Mm. To. Wato tana da farar ƙafa ko? Ita matar ko?
To duk irin wannan abubuwan in dai mutum ya ga yana irin wannan, to ya tabbatar cewa ba shi da imani. So da kama akwai hadisin ma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa ranar tashin kiyama aka bujuro mai da wasu al'ummai haka da yawa sosai, sai ga wasu ma wani, sai ka ga wata al'umma ma babu annabi ta babu, sai ga wani annabi babu al'umma tare da shi, ba kowa a bayansa.
Ba kowa a bayansa.
Sai ga wasu kuma da 'yan tsirari, sai ga wata al'umma mai yawa, sai ya ce wannan ce al'umma ta, sai aka ce a wannan al'ummar Annabi Musa ce.
Na'am.
Sai daga can sai aka ga wata runduna mai yawa, sai aka ce wannan ne al'ummarka, kuma daga cikin wannan al'ummar taka akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai aka ce wannan wane ne mutanen nan? Su ne mutane da suka haɗa wasu siffofi guda huɗu. Aka ce na farko su ne wanda ba sa ruƙiyya, ba sa neman magani. Ko menene ya same su, duk wani cuta da zai same su ba za su sha Panadol ba, diclofenac, ko wani irin magani ba za su sha ba. Za su ji cewa Allah ne ya sako, to kuma Allah shi ne zai yayi.
To kafin ka kawo sifa ta biyu da ta uku da ta huɗu.
Na'am.
Shin neman magani haramun ne? Kakka wani yana kallon ka yanzu ya ce to da ya na daina shan magani.
Na'am. Na'am. To shi shan magani ba haramun ba ne ba.
Ko?
Idan mutum ya sha magani, ya magani, wannan ba za a ce ya aikata haramun ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai da zai biye irin wancan ɗin, to ita siffofi da ya san cewa siffa ce, yawa dogaransu ga Allah na gaskiya ne sosai.
Su dogaransa ga Allah na gaskiya kenan. Su ya sa ba sa
Imaninsu ya kai ba sa shan magani. Duk wani abu da zai same su daga Allah ne. Amma dan mutum ya nemi magani, a gane ba wai ya aikata haramun ba ne ko ya yi yawa halal ne, ba ya aikata abu mara kyau ba ne ba.
da halal kenan ko? Eh, shi maganin ai kala biyu ne ko?
Yawa. Na'am.
Akwai wanda ya dace a nema da abin da yake halal ko?
Na'am.
Kamar misali da ayoyin Ƙur'ani da irin su magunguna na Islami da ake amfani, irin habbatu sauda, zaitun ko hulba da sauransu, da irin waɗannan abubuwan da ake haɗa magani da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kuma ruƙuya ko da Ƙur'ani ko da addu'o'i, kaga wannan ya halatta.
Na'am. Na'am.
Amma wanda yake ya haramta kamar yadda aka sani shine kaman kiran shaiɗanu ko kuma abin da yake akwai shirka a cikinsa, wanda daidai za ka bayani.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To sai sa wannan dai yana daga cikin daga gaɓar da idan mutum yana so ya shiga cikin wancan mutum na farko kenan, mutum yana so ya shiga cikin wancan mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi, to shine na farko wanda ba sa neman magani.
Na farko kenan da ka gaya mana.
Sai na biyu, wanda na biyu su kuma waɗanda ba sa camfi.
Na'am.
Duk wani abu da zai same su ba sa camfi. Ba sa wani misali camfi shine idan mutum ya samu wata nasara ko ya samu wani ci baya, sai alaƙanta abin ga wani abu.
Me ya canfi to?
Misali yanzu mutum yana iya yin aure misali, sai ya camfa cewa tun da ya auren nan sai kasuwancinsa yana ƙasa. To sai ya camfa cewa wannan matar da ya aura to daga ita ne, ita take talauta shi, daga aurenta ne ya ja masa wannan abu.
Ita take talauta shi. To, ba shi ne suke wannan taɓayyar ɗin ba da safe na tsuntsaye ko?
Kuma yawwa, wanda suke zuwa za su tafi da safe, za su je su girgiza bishiya.
Eh.
Idan tsuntsaye suka tashi suka yi gabas to akwai sa'a, amma idan suka yi yamma ko kudu to wannan babu sa'a a cikinta.
To.
To shi yasa wannan dai duk gaɓoɓi ne na camfi. Ko kuma misali yanzu ma mutane sai ka ga ana amfani da camfi a cikin abubuwa da yawa. Misali yanzu mutum sai ya ga misali ko wani sai ya ce ai dan yana tare da wance ce ko yana tare da wane ko kuma dan wane ya shigo cikin kasuwancinsa, sai ya ga misali yanzu a shago sai ce ai in dai ba wannan yaron nawa ne ya zo ya zauna a shagon ba to ba a ciniki.
Ba a ciniki.
In dai shi ne to za a yi ciniki, amma ko in dai ba shi ba ne to ba za a yi ciniki ba.
To.
To wannan duk gaɓoɓi ne, duk wani dangi na camfi, duk wani abu da ya same ka kakka alaƙanta shi nasararsa ko rashin ta, ka alaƙanta shi da wani abu da wannan.
Da wani abu. To Malam Abdulrahman, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Idan muka dawo sai a ƙarasa mana na ukun da na huɗun ko abubuwan da suke sanyawa a shiga aljanna ba tare da hisabi ba insha Allah.
Na'am.
A dakace mu. To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na shirin rayuwa a mahangar musulunci, wanda a cikinsa muna jin alkhairai da kuma abin da musulunci yake haska mana na abubuwa masu kyau da kuma abin da ake haska mana marasa kyau mu nisance su. To kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malam Abdulrahman, ko da yake ya ce baya so a ce Dakta ko?
A'a, a ce ai malam tun da kai ne ba matsala.
To da na ce Dakta, Da ya ci gaba da yi mana, zai ci gaba da magana akan abubuwan da suke sawa a shiga aljanna ba tare da hisabi ba.
Eh, a ce.
Mun ji guda biyu. Na farko canfi ko?
Na'am. Na'am.
Na biyu menene?
Na biyu ruƙiyya, wanda ba sa neman magani.
Ruƙuya ko ba sa ruƙuya ko?
Na'am.
To za mu ɗora insha Allah yanzu.
Sai na ukun su shine wanda ba sa lalas.
Na'am.
Wanda shine lalas shine irin wanda misali a zamanin da lokacin da magani bai yawaita ba, suna idan wani ciwo ya fito musu, ciwo mai ƙarfi, to shine sai a sa ƙarfe ya ja a wuta, sai a ɗora a wannan wajen ciwon ko ƙurji ko dai wani ciwo don sai ya kashe ƙwayoyin cututtuka na wannan wajen wanda suke wannan wajen.
Wanda suke yake.
To wannan su wa'annan duk zafin irin, saboda ciwon yana takura jiki sosai da sosai. To duk zafin ciwon, to su ba sa yin wannan abin da su samu sauƙi.
Na'am.
Sun san cewa nan cutar Allah ne ya sa musu ita, daga Allah ne, to kuma Allah shi ne zai yayi. To wannan su ma ba sa yin wannan. To su ma suna daga cikin wanda za su shiga aljanna, cikin wancan za su shiga aljanna babu hisabi.
Na'am.
Sai kuma na hudun su wanda shine mahallin shahid, shine abin da ma muke magana akan sa, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma ga Allah ubangijinsu kaɗai suke dogara.
To.
Duk wani abu da zai same su na duniya da na lahira daga Allah, su suna jin cewa daga Allah ne. Sai sa kamar yadda nake faɗa a cikin rayuwarka, idan kana so Allah ya sa maka nutsuwa sosai, to ka dogara ga Allah.
Na'am.
Idan abu ne ka tabbatar cewa kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya duka za su haɗu don su amfanar da kai wani abu, to wallahi in dai Allah bai shi ni bai niyyar bai sa wannan abun zai amfane ka ba, to wannan abun ba zai amfane ka ba. Ba za ka taɓa samun wannan abun na amfani ba.
To.
Kuma sannan da duniya za su haɗu don su cutar da kai, to wallahi in dai Allah bai nufaci wannan cutar ta same ka ba, to ba za ta taɓa samun ka ba.
Zai abin nan ba.
To sai isa ana faɗa da cewa idan arziki, idan mutuwar ka biyo ka take, to arzikinka shi shan gaban ka yake yi. Kana zaune za Allah zai kawo maka mafita a cikin rayuwarka in dai kai tawakkali, kai dogaro ga Allah na haƙiƙanin dogaro. Sai aka ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Duk wani abu in dai ka dogara ga Allah, ka ji cewa Allah zai maka, to tabbas Allah zai kawo maka mafita. To sai ne akwai kuma hadisin Sayyidina Umar na hadisin na tsuntsu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Allah ya wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce za ku dogara haƙiƙanin dogaro na gaskiya, nan fa bai ce kawai dogaro ba, sai ce haƙiƙanin dogaro na gaskiya, to da Allah ya azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsu. Zai wayi gari cikinsa ba komai, amma kafin yamma ya cika cikinsa. Har wani tsuntsun ma ya iya guzuri ya taho da wannan yau ya dawo cikinsa a ciki, taho da wannan abincin ma har ya ba 'ya'yansa.
Wato ya dawo cikinsa a cike.
To wannan hadisin sai ta kama gabar da yake nuna mana cewa kenan shi tawakkali kawai ka ji cewa wai kana zaune Allah zai kawo maka, to ba zai yi ba. Saboda za ku ga tsuntsun ai sai da ya tashi daga shekarsa sannan ya fita, sannan ya je su nemo abincin.
Na'am. Shi ne kamar yadda ake cewa shi tawakkali kaka ce ai ka dogara ga Allah bari in je in kwanta kan titi ko Allah zai kare ni ko, wanda ya zama to ganganci ba tawakkali ba ko?
Na'am, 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 to na'am, wannan ganganci. To yawwa, sai sa yadda yin sababi, riƙo da sababi baya kore yin tawakkali.
Na'am. Na'am.
Idan kai riƙo da sababi, za ka fara karatu, sai ka je ka siyo littafi, sai ka samu malami, sai ka yi addu'a. To ka yi riƙo da sababi sai ka fara. To sai ka roƙi Allah, Allah ya buɗa maka ƙwaƙwalwarka ya fahimtar da kai karatun da kake yi.
Na'am.
To sai ka ci gaba. Duk wani ilimi da kaga ka samu ka tattara, to sai ka ji cewa ba dabarar ka bace, ba nacin ka ba ne da dagiyar ka ya kawo maka, daga Allah ne. Za ka fara kasuwanci, ka samu jari ko ya yake, ka fara.
Na'am.
Idan ka fara to sai ka jira kuma albarkar da Allah zai sa maka.
Na'am. A ƙarƙashin wannan kafin ka ɗan ɗora, saboda akwai wani ko da yake a wannan zamanin ne ma ba wai can can ba, ba fi shekaru 1 ko 5 ba dai gaba ɗaya.
Ka yi riƙo. Na'am, na'am, na'am,
Akwai wani Malam Hamza, ka san shi ko Malam Hamza wanda muke tare da shi.
na'am, na'am,
Ai kana wajen ma wataƙila ya ba mu wannan labarin. Akwai bawan Allah da yake kullum burinsa ya haddace Alƙur'ani. Kullum karatu, duk sanda ka gan shi karatun Ƙur'ani yake, idan sai ya samu matsala har asibiti aka kai shi ma aka kwantar da shi ba bacci saboda rashin bacci, da safe karatu, da rana karatu, da daddare karatu. To kuma da Allah bai kaddara ba, bai haddace Ƙur'anin ba. Ƙarshe sai haƙura ya. Ba yanda bai ba. Kamar yadda kai magana cewa duk abin da ya same ka dama Allah ne ya kaddara ba wai dabarar mutum ba.
na'am,
Kaga wannan ya yi iya abin da zai ya fawwala al'amuransa zuwa ga Allah har yanzu kuma ba a samu wannan ɗin ba.
na'am, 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 na'am.
Ko? Kaga ya riƙe asbab ɗin to amma kuma Allah bai kaddara abin nan ɗin ba.
Ya riƙe asbab ɗin kuma Allah bai kawo masa ba, bai ƙaddara masa ba. To Yauwa, kusan kuma za a ga irin wannan gaba sai sa wallahi ni kaina malam na ga wannan, na experience wannan. Akwai wanda yanzu ko malam akwai tafis da ka fara ɗaukan mu, za a ga gabaki ɗaya akwai masu himma sosai sosai sosai. Amma wallahi daga cikin su wasu sun yi sun yi sun yi, to amma dama shi Alqur'ani thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadi. Kusan wasu Allah yake zaba sai ya ba su.
Wato zaɓi ne.
To amma kuma mutum ba zai sakankance ce ba na cikin wanda Allah ya zaɓi, ai Allah ma bai zaɓe ni ba, yauwa.
Yawwa, to kakkace.
To kamar shi yadda wannan yayi iyayensa, to sannan kuma Allah bai kasance ya samu ya haddace ba.
Eh.
To shi wannan haka ake so ka gwada iya ƙoƙarin yadda za ka iya yi. To idan ka ga baka samu ba, to wannan sai ka sadaka Allah ne.
Na'am.
To sai sa akwai kuma wata aya, fa iza azamta fatawakkal ala Allah.
Na'am.
Idan kuka yi azama, kuka yi niyya, kuka tashi za ku yi wannan abin, to sai ku dogara ga Allah.
Na'am.
Kar ka kwanta kawai ka ce ka ai dogaro ga Allah, ai kana zaune har gadon ka ma Allah zai kawo maka. To wannan ba abu ne da ya dace da koyarwa addinin musulunci ba.
Na'am.
Shi so ake ka fito kai riko da sababi. Za ka yi kasuwanci, kar ka ce sai ka samu kuɗi da yawa. Ka fara da koya yake, kar ka raina. Ka fara ka ji cewa kowa ai dama bayar da za a yi ka taka ka je matattakala ta ƙarshe ba tare da ka taka ta ɗaya ba.
Ta ɗaya, ta biyu, ta uku.
To haka za ka tafi. To shi kasuwanci haƙuri ake so. Sai ka samu 'yan kuɗinka ka fara jan jari, to sai ka jira kuma ka jira ka ga albarka da Allah zai sa maka. To shine riƙo da sababi a wannan wajen.
Na'am. A sabab, eh, sabab. Na'am.
Sannan za ka fara karatu kamar yadda na faɗa. Ko me za ka fara ne, ka yi riƙo da sababi, sannan sai ka dogara, yauwa, wannan abun, sannan sai kuma ka dogara ga Allah.
Samuwar wannan abun ko? Eh, sababin wannan samu abun. Na'am.
Haka ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Na'am.
Su fa mu'minai, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'minai su ne wa'inda idan aka ambaci Allah zuciyoyinsu za su raurawa. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana.
Na'am. To sai wa ala rabbi.
Lokacin da aka karanta ayoyinsa, ayoyin Allah gare su, zai ƙara musu imani.
Zai ƙara musu.
Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan kuma ga Allah ubangijinsu kaɗai suke dogara.
Na'am.
To wannan siffa ce ta mumini kenan. To sai sa shi tawakkali siffa ce ta mumini. Kamar yadda na faɗa, duk wanda baya tawakkali ga Allah to ba shi da imani. Imani da tawakkali tare suke. In dai babu ɗaya to babu ɗayan shi ma. In dai akwai ɗayan to shi ma ɗayan akwai shi. To sai sa wannan gaɓa ce. Tam yanzu bacin mun ga mahimmanci na shi tawakkali a rayuwar ɗan adam. Tam sannan za mu ga ta yaya mutum zai zama mai tawakkali. Akwai 'yan shawarwari ta yadda mutum zai zama mai tawakkali. Na farko shine babban inda za ka zama kana da tawakkali ga Allah, ka rinƙa tuna ni'imomin da Allah ya yi maka. Idan ka tashi ka ga Allah bai baka kaza ba, baka da kaza, baka da kaza, to sai ka tsaya. Ka tuna wanda baka da su, to sai ka tuna kuma wanda kake da su. Idan ka tashi misali baka da abin da za ka ci, sai ka tuna yanzu kana da lafiya, kana iya haɗiye yawunka, kana iya duk wani abu da za na motsa jiki, kana da cikakkiyar lafiya. Sai ka tuna akwai wani fa can yana can, shi da zai ba da dukkan wani abu da ya mallaka don ya samu lafiya da ya bayar, amma Allah bai ba shi ba. Ka tuna yanzu kawai yadda ina da yawan ta faɗan wannan abun, haɗiyar yawu, za ka ga kamar abu ne mai sauƙi. To amma sai wataran idan Allah ya riƙe haɗiyar wannan yawun, to za ka gane cewa wannan fa abun ba ƙaramin ni'ima ba ce. Shine wannan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ka irga ni'imomin da Allah ya yi maka, to ba za ka iya lissafa su gabaki ɗaya ba. To sai sa ka rinƙa tuna ni'imomin da Allah ya yi maka, sannan ka rinƙa jin cewa tabbas Allah zai maka. Allah yana tare da kai, Allah zai kawo maka mafita, Allah yana sane da kai a rayuwarka. So na da ana ta cewa ya Rabbu, ya Rabbu. Idan kana cewa ya Rabbu, tana ƙunsar abubuwa guda uku. Kana cewa ya Rabbu, kana cewa ya Rabbu, to kamar ka faɗa sunayen Allah ne guda uku. Ka ce misali shine mudabbiruka, wanda yake jujjuya al'amuranka. Duk wani abu misali kaga kana cikin rashi ko cikin wadata, to ka ji cewa Allah ne ya juya da ka ya juya samun ka ya koma rashi. Idan kana rashi, ka ji cewa Allah ne ya juyo da kai, ya dada rashin ka zuwa samun ka. So da malam za mu ga yanzu mutane in kaga mutum yana complain, yana ta ƙorafi, to kuɗi ne bai da shi. To lokacin zai fi Koma yana bautawa Allah da gaske su yawa ala harf.
To. Ya abudullah ala harf kenan ko? Mm.
Lokacin da yake cikin wadata sai ya manta da Allah.
Na asabo.
Yawwa, to amma idan wani abu ya same shi to sai kuma ya dawo ga Allah ɗin. To shi Allah ba a mai wayo.
Mm.
Idan ko lokacin da kake cikin wadata ko wata nasara ta same ka ta rayuwa, to sai ka fawwala ta kama yadda ita ga Allah.
Wato kaman Yunus alaihi salam ko?
Na'am.
Walaula annahu kana minal musabbihin.
Sabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun.
Eh.
To shi ma ba da ban yi wannan kamar tasbihi ba, ya tuna da Allah a wannan lokacin.
Mm. Ina yi dama.
To dama to da ba wannan lokacin ba, da ba ya kasance yawa sai da kifin ya haɗiye shi sannan ya tuna ya ce zai koma ga Allah.
Mm. Sai da kifin ya haɗiye shi sannan ya ce zai koma.
To da Allah bai kama masa mafita ba, lalabisa fi batni ila yawmi yub'athun.
Mm. Eh.
To Allah ya ce da mun bar shi a cikin wannan cikin kifin har izuwa.
Wato ta'arraf ila Allah firaka ya arifuka fi shidda ko?
Na'am. Na'am. To inda yawwa in dai kana tuna Allah cikin dukkan wadatarka, to shi ma lokacin da ka shiga tsananinka, to shi ma Allah zai tuno ka sai ka maka mafita.
Wannan hadisin. Mm. Mm.
To sai sa lokacin da kake wadata, da kake cikin hali kuma na rashi, ka tuna da Allah.
No. Mm. No.
Kar ka ga sai Allah ya baka sai ka manta da Allah, sai kuma lokacin da ka daɗo kana daɗa buƙata sai kuma ka tuna da Allah.
Mm. Gaba ce ta ƙarshe? Za mu shiga koko akwai sauran abin nan?
Eh, kusan kawai sai ɗan hatsarin da yake cikin rashin tawakkali ga Allah ne.
Eh, to za mu ɗan je hutun a takaitaccen lokaci ko?
Na'am.
Idan muka dawo kuma sai mu yi ɗauraya gaba ɗaya da sauran shawarwari da za a ba masu sauraronmu da masu kallon mu a wannan sati mai albarka. Insha Allah sai a dakace mu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take. In Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri kusan shine gaɓar ƙarshe a wannan sati mai albarka. Za mu ji kuma ɗaurayar da za a yi mana da sauran bayanuka da Malam Abdulrahman zai bayar a daidai wannan lokaci.
To yana ɗaya daga cikin misali ta yadda mutum zai rinƙa zama mai tawakkali shine rinƙa tuna hadisin Abu Huraira, hadisul qudusi, wanda Allah yake cewa ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani ko idza dhakarani.
Mm.
To ya ce ni na kasance na lallai ina ana inda dhanni abdi, lallai ina nan inda bawa na yake zato na yake, inda kake zaton Allah, an kana zaton Allah zai maka to tabbas zai ma. Wa ana ma'ahu idza da'ani, sannan ina tare da shi lokacin da ya ambace ni, ya tuna da ni, ya roƙe ni, ko idza zakarani, lokacin da ya tuna da ni.
Na'am. Mm.
To ko da yaushe ka ji cewa tabbas Allah zai ma. To amma matsalar da ake samu ne sai ka ga mutum ya ce yana ta aini, ina ta addu'ar, ina ta addu'ar. To tun lokacin ka raba wuta.
Mm. Mm.
Ba a son raba wuta, ka raba kafa a cikin roƙon Allah, a cikin tawakkali ga Allah.
Mm.
Idan tawakkalin kai, to ka tura shi kai tsaye zuwa ga Allah.
Mm.
Kar ka raba wuta ka ji cewa eh Allah zai yi, Allah kuma ba zai yi.
Mm.
Wata Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, yake faɗa yake cewa na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimako.
Mm. Mm.
A wannan wurin su ake ka fawwala cewa tabbas Allah shi kaɗai kake neman taimako. Amma da ka yau ba kokwanto, da ka sa zuciyarka kokwanto, to shikenan kar ma ka yi, ka ɓata ma lokacin ka, dan Allah ba zai yi maka ba.
Ba kokwanto. Mm. Na'am.
Saboda wannan hadisin ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani ko idza da'ani.
Mm. Mm.
To sai sa inda kake zaton Allah to a nan yake. In kana zaton Allah zai yi to zai yi, idan kuma kana zaton ba zai ba to ba zai maka din ba.
Na'am. Mm. Ba zai ba.
To amma sai kai zaton cewa zai yi din, kuma ka jira ka gani tabbas Allah sai ya yi maka.
Mm. Na'am.
Na'am. To saboda yana daga cikin misali dan a taƙaice, lokacin da Annabi Ibrahim, lokacin da ya ɗauki Ummu Ismail ya kai ta matarsa, ya kai ta yawa Hajara, ya kai ta can Makka, lokacin ma ba kowa, ba kowa a wannan wajen.
Mm. Wato Hajara kenan. Mm. Mm.
Ta ya bar su da kaɗan dabino ne sai wani ɗan ruwa haka. Sai ta ce yanzu za ka tafi ka bar mu a nan ba komai ba kowa a wannan wajen?
Mm. Mm.
Sai ya ce kawai ya juya ya tafi. Sai ta ce Allah ne ya umarce ka?
Mm.
Sai ya ce eh. Sai ta ce to tafi, ai tunda Allah ne to Allah ba zai tozartar da su ba.
Mm.
To nan tawakkalin da ta yi, to sai da Allah kuma a yau a duniya ba wanda baya so ya ziyarci wannan gari na Makka.
Gaskiya ne.
To kuma daga sanadiyar wannan tawakkalin da ta yi, tana neman ruwa, ruwan ya ƙare, ta nan Allah ya ɓuɓɓulo musu da ruwan Zamzam.
Ta haka kuma yanzu duniya, kamar yadda na faɗa, suna sha'awar su je wannan wajen. To sai sa tawakkali yana da matuƙar tasiri a cikin rayuwa sosai da sosai. To sai muga kawai daga ƙarshe za mu ga hatsari na rashin yin tawakkali. Idan mutum ya zama mara tawakkali ga Allah, to rayuwarsa za ta koma abin tausayi. So da Allah yana duba aka ci ne ake so ga rinka cewa na alhamdulillah ala kulli hal. Na gode wa Allah a cikin dukkan hali. Dukkan wani abu da Allah ya yi maka, ka ji cewa Allah ne ya yi ma. Kamar sai da ya shawarce ka sannan ya kawo maka wannan abun. Kar ka ji cewa Allah bai maka ba. Kullum ka rinka jin cewa Allah ya yi maka.
Na.
Hatsarin tawakkali, daga cikin hatsarin tawakkali, za ka koma ka dogara ga mutane. Sai ka ji yawa rashin tawakkali, eh.
Shi rashin tawakkalin kenan. Eh.
Sai ka ji cewa dole sai wannan ya maka. Idan bai makan ba sai ka da kana jin haushi. Saboda ina faɗa wanda ke yawan ta faɗa irin mutane na, sai in rinka cewa yanzu duk wani ko yayanka ko ƙaninka ko wane ne, indai za ka yi ta roƙonsa, yau ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, jibi ka roƙe shi, to wallahi sai ya gaji da kai. Wallahi wata nan duk yadda kuke da shi, wata mata ma tana gaya ma hajiya take ce min yanzu ɗanka ma ka yawaita tambayar sa ka gani, wallahi sai ya gaji da kai.
Ɗan adam.
In dai yau za ka tambaye shi, gobe ka tambaye shi, jibi ka tambaye shi.
Tunda ita tsohuwa ce ta gajiya ta ga yau ko?
Yauwa, ta ga jiya ta ga yau.
Ta san halin mutane.
To wallahi take cewa wallahi ɗanka ma sai ya gaji da kai. To amma ina ka dawo ga Allah. Ka bar ka ɗauko matsalolinka gabaki ɗaya, shi Allah so yake.
Shi Allah yana so a roƙe shi ma ko?
Haka ba Allah ya ce da a ce ma wannan al'ummar ba sa zunubi su istighfari, to da Allah ya tafiyar da su, ya kawo waɗanda za su yi zunubin su yi istighfari ga Allah.
Eh. Ya zo da.
To sai isa yin istighfari, neman gafara Allah da dogaro gare shi shine mafitan mu a cikin wannan rayuwar. Saboda kamar yadda na faɗa, idan kana roƙon wani zai fushi da kai, shi kuma Allah idan ka roƙe shi zai matso da kai kusa da shi.
Na'am.
Sai shine akai irin yadda yanayi idan kana addu'a sai ka ga akwai wanda ya naki zai addu'a, wallahi ya ce mun ƙasa da minti 30 Allah yana iya biya masa wannan buƙata. Amma ya ce lokacin da zai addu'ar saboda tawakkali, lokacin da zai, ya ce akwai lokacin da masallaci ya je ya zauna ya gama karatu, karatun da ya gama sai ya addu'a, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, zai koma makaranta.
Saboda tawakkali ko?
Wallahi yana komawa gida kawai sai ga yayansa ya zo, sai ce a wane wane fa ya makaranta, yaushe za ku koma? Ya ce wallahi wannan satin. Sai ce ai kuwa ka zo yanzu ka biyo ni gida, ka zo ka karɓi kaza, ka karɓi kaza, karɓi kaza, duk ya lissafo da abubuwan da yake buƙata, ya ce ya zo ya karɓa.
To ko za a nuna mana shi mu je mana addu'a. Tunda yana cin waliyan Allah ko akwai Uwaisul Qarni ko?
Wallahi abin, wallahi wallahi.
Wancan da aka kawo a cikin Riyadu Salihin, Uwaisul Qarni.
Na'am, na'am.
Wanda aka ce in kun haɗu da shi ya muku addu'a.
Wace muku addu'a.
To kaga irin wannan akwai su ko wanda su addu'a su suna yi.
Na'am, wallahi wallahi.
Shi yasa ka kiyayi bakin mutane ko wani baka san abin nan ɗinsa ba tsakaninsa da Ubangiji.
Na'am, na'am, na'am,
Yana cewa Allah ya maka kaza. To za ka ga wannan addu'a ta tafi ko ta alkhairi ko ta sharri. Saboda haka zauna da mutane lafiya a dogara ga Allah kamar yadda shi Malam Abdurrahman yake faɗa.
na'am, na'am, na'am. Yawwa. Sai sa kamar yadda na faɗa ya ce to sai sa sai tambaye shi in dai zai addu'a baya raba ƙafa. Da yayin zai ji cewa Allah shi wannan ɗin zai ji cewa Allah zai mai.
Shi wannan ɗin kenan.
Wallahi abin ya ce shi kansa ya bashi mamaki. Kai da ya rinka kawo misalai ce akwai lokacin da fa yake buƙatar abu, yake buƙatar kuɗi sosai, ya rasa yadda zai yi. Wallahi kawai idan dama gefen asuba zai tashi ya bujuro da buƙatunsa.
Wato wa bil asharihum yastaghfirun wannan lokacin da aka faɗa.
Yastaghfirun wannan wajen dab da asuba, to zai zo wannan wajen ya ta addu'a.
Dama haka ne.
Wallahi ya ce akwai lokacin da yake buƙatar wasu kuɗaɗe, yake buƙatar kuɗi zai yi wani gyara. To yana zaune ya rasa yadda zai samu kuɗin nan, kawai ya ta addu'a, ya ta addu'a. Ya ce wallahi yana zaune kawai sai ga an mai alert. Sai ga turo mai 25,000.
To,
Sai ya ce mun lokacin nan sai ya rasa ma ta wani hali zai iya gode wa Allah.
daga ina wannan kuɗin?
Shi dai ko ya ga alert sai tunanin to wani ne ya mistake ya kuskure ya turo mai ko yaya.
Eh. Wa man yattaqillah.
To ya ja'al lahu makhraja. To sai lokacin sai yake ta mamaki, sai ya tuna ya ce taɓɓijan gaskiya tabbas Allah ya masa abubuwa da yawa. Sai da washe gari sai da ya je makaranta sai ya ji ana zancen wai akwai wani tallafi da ko Tinubu yake bayarwa 25,000.
Ok, na wannan kwanan nan ɗin nan ne?
Eh, kwanan nan ɗin nan. To shi ne aka bashi.
Eh, kai ma ka gani ko?
Eh.
Ni ma na gansu.
To wallahi to shi ni a cikin abokanai na ma shi kaɗai na sani wanda ya samu.
Eh. To,
To kuma abin tambayar shi ne wallahi ya ce mun bai san lokacin da ya cike ba. Wallahi shi ya ce ma shi dai shi dai bai cike ba.
shi dai bai cike ba.
Amma kuma dama lokacin abin mamaki 24,000 yake buƙata zai gyara wannan abu.
Eh, to, kaga ya samu extra.
To sai Allah ya turo mai har da kuɗin mota ma.
To sai sa dogaro ga Allah yana da matuƙar tasiri sosai. Amma yanzu ne mun canza abubuwan mu.
Wannan bisar gaskiya gashi a zamanin da muke ciki.
A zamanin da muke ciki.
Shekara ma ba a yi wannan ko?
Ba wani watanni ne kawai. To sai sa wannan ka gyara tsakaninka da Allah. Ka gyara tsakaninka da Allah, to wallahi Allah sai ya kama ka mafita daidai gwargwado.
Masha Allah.
Insha Allah.
Malam Abdulrahman, muna godiya. Sannan ban sani ba ko akwai sako na ƙarshe wanda zaka ba al'ummar mu wanda muke tare da su a wannan lokaci. Akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi wancan satin, ya ce ai ya ga shirin namu na rayuwa a mahangar musulunci, kuma shirin ya burge shi. Mutane da yawa suna samu na suna cewa ai muna gani muna bibiya. To wannan alkhairi ne, muna godiya da irin wannan, kuma nasara ce wanda mutane suna jin daɗin shirin. To kaga ana ba da ƙarfin gwiwa kenan. Gobe a sake, jibi a sake, sai dai mu ta addu'a kuma Allah ya taimake mu. Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa, ka taimaka mana da dukkan wanda suke ba mu gudunmawa, ba za mu manta da su ba, musamman masu ɗaukar bidiyo da hoto da kuke gani yana zuwa. Muna godiya a gare su gudunmawa, za mu je nan a ɗauka, mu je nan a ɗauka, wannan babban al'amari ne. Muna masu addu'a Allah ya saka musu alkhairi, ya sa aljanna makomarsu. Da dukkan wanda suke ba mu gudunmawa ɓoyayya ta ɓoyayya hanya da kuma ta fili, wanda ba sai an faɗe su ba, abubuwa da yawa ko wanda za ku ga ci gaba da yawa ana ta samu a tashar, kuma yawanci daga Allah ɗin ne, kuma dogaro ga Allah ɗin ne kamar yadda ka faɗa ɗin. Aka dogara da shi zai yin kuma ya yi, kuma yana yi ma har gobe. Muna godiya a gare shi. To sai sako na ƙarshe da za a ba al'umma.
Na'am, to sako na ƙarshe ga al'umma, kusan makasudin kawo wannan shirin ma na tawakkali yana ɗaya daga cikin wannan makasudin kawo shi shine wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Abubuwa sun canza, abin da ka siye shi yau kana koma an jima ma sai ka ji cewa an ya ƙaru.
Na.
Wanda ya ce fa abin takaici, yanzu ya biya kuɗin kaya ya je ya da ya karɓa, ga rasitin fa a hannunsa, ba sai aka ce mai ya koma kayan nan an kuɗin su ya ƙaru.
To.
Rasit ɗin ma ga rasitin ma a hannunsa, amma an ce mai kuɗin sun ƙaru. To abubuwa sun canza. To a wannan lokacin daidai wannan gaban mutum ya kamata ya koma ga Allah. Ka yi riƙo da sababi ko ya yake, sannan ka dogara ga Allah. Ka yi haƙuri a cikin duk wasu abubuwa da Allah ya yi maka. Kamar yadda nake faɗa na ce misali duk wani abubuwan da ake gani abubuwa sun caccanza a rayuwa. To amma mafitan mu ɗaya ce ga mu koma ga Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Na.
Allah baya canzawa ta al'umma har sai al'umma ita ta canza kanta. To sai isa wannan gaɓar da muke ciki na yunwa da rashin kuɗi da hawan farashi da abubuwa daban-daban, to mutum ya koma ga Allah.
Na.
Wallahi ina faɗa, in dai ka dogara ga Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, to wallahi Allah sai ya tsame ka daga duka cikin dukkan wannan wahalar da ake ciki.
Na.
Sai ka ga daidai gwargwadon 'yan bukatunka Allah na kama. Saboda Allah Baya fin ƙarfinka.
Kai baya fin ƙarfinka.
Saboda shi Allah shine wannan alhamdulillah ala kulli hal. Idan kana roƙe kana gode wa Allah cikin dukkan hali, to Allah zai kama ka mafita. Saboda misali kamar kaya ne suka yage. Idan ka gode wa Allah, to sai Allah sai ya taya ka wajen ɗinkewa. Amma da ka yi ki gode wa Allah, kai na shiga uku na lalace abubuwa, ni yau ba abinci, gobe kaza, abinci baya isar mu kaza, yau wannan ya zo ka faɗa mai, gobe wannan ya zo ka faɗa mai, kana jin yau ba godiyar Allah, kamar ma wannan mutumin shine zai kawo maka mafita.
Ba godiya Allah ne.
A'a, to idan kai wannan sai Allah ya daɗa ɓarka kayan, sai ya barka da shi, sai ya ga me zai iya yi maka. Wanda wallahi kowane ne a duniyan nan in dai kai riko da shi sai ya baka kunya. Amma in dai kai riko ga Allah, taskar Allah ba ta ƙarewa. Wanda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudsi ne Allah ya ce ma da mutum dukkan halittu mutanensu da aljanunsu za su tattara a bigire ɗaya su roƙe ni, kowa ya zo da buƙatarsa a lokaci ɗaya, Allah ya biya kowa buƙatar tasa, da za su rage taskar Allah shine kwatankwacin a sa allura a cikin ruwa teku babba a tsame wannan allura. To in dai allura ta ɗebo wani abu na cikin ruwan, to shine kwatankwacin ruwan da za ka kwatankwacin yadda za su rage taskar Allah. To sai sa in ka fahimci wannan, arziki, ilimi, ko menene Allah ne yake bayarwa. Idan ka dogara ga Allah akan wannan abu, to wallahi tallahi sai Allah ya kama ka mafita. To sai sa a yi haƙuri duk abubuwa da suke faruwa, mu gyara tsakaninmu da Allah, insha Allah Allah zai kawo mana fita. Daga ƙarshe na kowa fata da khairi. Ina a ƙarshe Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare insha Allah.
To masha Allah, Malam Abdurrahman, muna godiya da lokaci da aka bamu na wannan sati mai albarka.
Kafin mu rufe, zan kirawo Malam Muhammad, abokina, ya zo shi ma ya ɗan tattauna wani ko ɗan magana ce minti ɗaya biyu shi ma, tunda ya zo ana program ɗin, ba a bar shi ya tafi haka ba ko? To insha Allah. To masha Allah, Malam Muhammad, Malam Muhammad Umar, barka da zuwa Ansaru Da'awatis Sunna a daidai wannan lokaci. Kamar da wancan lokacin muna program nan ma ka zo, to kaka ka zo. Shin akwai wani ɗan abu da ka ɗan tsanta a cikin tattauna da muka yi, a hirar da muka yi, ko guda ɗaya ne?
Akwai.
Na, kamar menene?
Kamar roƙon, kada ka dakata daga roƙon Allah.
Na.
Ka dinga sa niyya a komai za ka
Abin da za ka yi kenan?
Eh, na'am.
To shine abin da ka fahimta kenan.
Fahimta.
To, wane saƙo za ka ba al'umma da suke kallon ka a daidai wannan lokaci?
Zan tunatar da mutane wanda ba sa zuwa makaranta, to suke zuwa makaranta.
Na.
Akan Malam Mustapha yana kiran mu zo mu karatu.
Na.
To mun zo muna karatu. To wayansu su kuma wanda ba sa karatu su zo su yi karatu.
Na. Wanda suke wasa da karatu kenan ko?
Eh.
To masha Allah. A cikin mutanen da za ka ɗan gaisar wanda suke ganin ka directly a yanzu a wannan tasha mai albarka, duba da cewa akwai wani wanda muka tattauna da shi, ina ga ko ɗaya daga cikin mai ɗaukar bidiyon ne ma na yanzu, ina ga shi Umar kenan. Wani lokaci da muka yi program da shi a nan, to makarantar sai ta gani, har kyauta aka bashi, menene da kwai ne da sauran abubuwa dai na girmamawa, saboda sun ji daɗin cewa ga ɗalibinsu an zo ana tattauna da shi a wata tasha mai albarka. Shi ya sani da abubuwa da aka zo aka nuna min da aka bashi award. To kai ma sai ka gaida mutane, watakila duk akwai Malam Shu'aibu yana ganin abubuwa, shi ma zai ganka, babban malamin ku. To wa za ka gaisa?
Ina gaida Malam Mustapha.
Ni ɗin gaba ɗaya kenan? To.
Domin shi ne cikin rayuwata a ilimi na. Gaba ɗaya komai abin na wanda ya shafi ilimi.
Kai ma yaban za ka yi kenan. To.
Duk shi ne taimake ni.
To.
Ina mai
To Allah ya tabbatar da wannan zata da kake mu. Na'am.
Ina fatan Allah ya bashi abin da yake so a duniya.
Amin.
Na gode.
Masha Allah, barakallah. Ba wani wanda zaka gaisa kuma? To muna godiya, da fatan za a koma gida lafiya. Assalamu alaikum.